Mijin Haihuwa, babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Na katse maganar ganin Musa dai ba ƙyale ni zai yi ba, sai sake tono wasu zantukan yake. Na ƙara gaba abina na bar shi a gurin yana bi na da kallo. Musa kuwa mugun jin daɗin yau Luba ta saurare shi ya sa ya manta da wai amaryarsa tana jiransa. Inda rai da rabo ya furta yana ci gaba da tafiya. Aisha lafiya ta samu. Ta murmure sai dai har ta yi idda yayunta maza sun hana ta fita ko ƙofar gida bare ta jawo musu magana. Umma yanzu bin su take yi, don ta ga ɗaurin gindin da ta yi mata a baya bai haifar musu da ɗa mai ido ba. Duk abin da suka kawo haka take haƙuri da shi, amma sai rama take yi kamar wacce ta haɗiye taɓarya. Kuma rasa abin sata ne ya jawo mata ramar. Ga shi tana ta bibiyar kalam ɗinta yana mata rashin mutunci. Ba zato labarin ɗaurin aurensa ya iske ta, ta yi ta koke-koken kishi. Umma dai ido ta sa mata sai da ta ishe ta ta ce, wai ko kin manta saki uku ne a tsakaninku da kike ta ƙulafucinsa haka? Ya kamata ki watsar da son maso wanin nan haka tunda kin ɓata rawarki da tsalle. Komai babu sai kin aura kuma ga ki kamar wacce aka yi wa turan jaɓa. Babu wanda ya taɓa cewa ana sallama da ke. Wannan waya da aka yaɗa ki ashe ba ƙaramar illa ta yi miki ba. Ga shi dai kin daina ma amma a banza, wai an mintsini kakkausa. Addu'a dai ba zan fasa yi miki ba sai dai idan ba na numfashi. Aisha dai ita ma abin sai addu'a kawai. Ta taɓa satar jiki ta fita gidan ƙawarta don ta ji sawaba kafin ta dawo su Yaya Auwalu sun riga ta. Duka suka rufe ta da shi suna faɗin za ta sake jawo musu magana. Ba su ba ta damar yin bayanin inda ta je ba. Umma tana kallon su tana tsoron ta tanka su suke fita daga sabgarta ta shiga uku. Kulle suke mata ba na wasa ba. A ranar da daddare sai ga shi an aiko yaro wai ana sallama da Aisha. Tsakanin Aisha da Umma sai aka rasa wanda ta fi murna. Maza je ki 'yar albarka, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kai alhamdulillahi ni Asabe maza je ki a haka ai fes kike kar ya gaji ya tafi mu shiga uku. A hakan kuwa faram-faram ta yi waje kamar za ta tashi sama don sauri baki a washe tana murna. Fara'arta ce ta ɗauke yayin da suka yi ido huɗu da Habu mai shago, yana ta wage mata baki a zatonsa murmushi yake yi. Habu ya ce, iso mana kika tsaya a nan, ai zaunawa za ki yi mu fuskanci juna. Wani dogon tsaki ta yi ta juya cikin gida sai dai karo suka ci da Ummarta ta taho miƙo musu tabarma. Ta ce, a'a ba dai ya tafi ba na ga kin dawo da fushi. Aisha ta ce, yana nan ni ce ma na dawo Umma kin san ma waye? Umma ta ce, ina zan sani ko in baki faɗa ba. Ta tala baki ta ce, Habu mai shago ne fa kin ji wannan ɗan iskan me zan yi da shi? Umma ta ɗauki salati ta kasa dire shi ta ce, auke yanzu har kina da damar zaɓe? Sandan hannunka ba da shi kake kai duka ba? To koma tun ban ci miki mutunci ba. Idan ɗan guguwa ne ke kya faɗa? Wa ya gaya miki mai walki a gindi yana kai gudunmawar gobara? Wuce ki koma kuma wallahi kika kore shi kin san sauran. Aisha ta ce, wallahi ni ba na son sa haka ake yi ke ma Umma to ni gara in tsufa a gida da a kai ni ya ƙarasa ni. Umma ta ɓurtume mata waje. Ta yi tsaye kerere a kan Habu tana share hawaye. Habu ya ce, haba Aisha, ke da na zo mu haɗu mu rufa wa kanmu asiri ina ke ina wani tone-tone. Ko da kike da auren wancan mara mutuncin na sha ji abokansa suna cewa wai ya ce kin yi masa yawa ga ki da jaraba. Dama gurin nan ni na fashe shi kuma alhamdulillahi kalar zaren kalar yadin. Zan zame miki mijin marainiya ni ba zan damu da wani kin je satar nama ko kuɗi ko sutura ba. Ina yin kiwo ko akuya kike so zan yanka kike cin ta da yanka-yanka. Kaji kuwa sai kin gaji. Kuɗi kuwa zube miki zan dinga yi ki dinga yin adashe kina yin abin da kike so ni dai in har za ki bani wannan mummunan gurin to fa kin gama da ni. Aisha ta zauna a hankali jin yana mata lissafin shafcin gizo. Da yake ta gaji da zaman gidan Umma da takurar su Yaya Auwalu sai ta ce ta yarda. Kawai ya turo a yi magana. Sai yanzu ta fahimci gidan auren shi ne mafitarta. Ta ji haushin Musa ashe har faɗa wa abokansa yake wai kamar rijiya take. Ba a ɗauki lokaci ba aka yi aurensu ta tare a gidan Habu mai kama da bola. Sai da 'yan kawo amarya suka sha aiki kafin su samu gurin yin jeren. Habu dai ba shi da laifi da ya wuce ya haɗa guri ya yi kaca-kaca da guri. Amma ganin ta same shi mai sakin hannu sai ta saki jikinta suka sha amarcinsu. Dama takalminsu lamba ɗaya ne. Tun da ya fara rubutu da alƙalaminsa ba tsayawa, ko ya yi aman tawada sai ya ci gaba da rubutunsa, ko'ina kurɗawa yake ba tare da ya yi ƙorafi ba. Cike da juriya santi kawai yake zubawa yana mai.
Kai mata sumba ko ta ina. Aisha ita ma sai ta raina gwanintar Musa, ashe shi ya sa take jin sa kamar yatsa yake sawa, ashe akwai maza a gabansa. Yacce ya faɗa haka ya sakar mata gidansa ya zama kamar soko, shi dai burinsa a ba shi dama kowanne dare kada ya yi kwanan banza. Da safe haka take tiƙar aikin gyaran gidan nasu, kafin wata ɗaya gida ya dawo hayyacinsa. Dama an ce mace ita ce gida. Abinci da kayan ƙwalama sai dai ta bayar da su, kullum cikin siyan maganin mata da na sanyi take. Ta je asibiti an duba ta sun ce guri lafiyarsa lau sai dai ta dinga tsarki da ruwan zafi, a ci gaba da amarci. Watansu 9 cif ta haife kyakkyawar 'yarta masha Allahu. Sun yi hidima sosai kasancewar yanzu Habu ya buɗe wasu shagunan a wasu sabbin unguwannin, yana samu sosai. Zamansu abin sha'awa. Musa. Zama suke yi da soyayyar ɓangare ɗaya. Shi dai a dole yake ta ƙoƙarin canza halinsa. Sai da ta yi wata 3 ya yarda da kamun ludayinta tana da tsafta yana cire kaya take ɗauka ta wanke ta goge ta jera su. Komai ya ba ta da murna take karɓa. To dama ga kayan gara an tule masa. Musa ya samu banza. Sai dai kawai ya yo cefane su ɗebi girki, ita ce ta matsa masa ya karɓo su Khairat za ta riƙe su fi sabilillahi. Ya shirya ya tafi Ɗanmarke karɓo 'ya'yansa inda ya dawo da ruwan ashariya Anty Najiba ta hana shi ta kore shi, ko ruwa ba ta ba shi ba. Tana ta masifar ko karnukansa ta kwaso guda huɗu ai ya kamata ya biyo ya gan su. Sai yanzu ya kwaso jiki shi ga yaya amarya zai ba ta yara tunda dama bai damu da su ba. Haka ya juyo ya samu Yaya Audu ya faɗa masa ƙarfin halin da Anty Najiba ta yi masa. Yaya Audu ya yi dariya ya ce, ai ka gode wa Allah ma tun kana raye ka sami mai riƙe maka 'ya'yanka, ta fi ka gaskiya. Idan da gaske 'ya'yan ne a gabanka ba tura ka aka yi ba sai ka koma ka ba ta haƙuri. Ta ba ka ko biyu ne don wallahi babu mai matsa mata a kansu, shekara 2 ai ba sati 2 ba ce. Amarya Hafsa har da kukanta ita ga uwar kirki wai an hana ta 'ya'yanta. Haushi kawai take ba shi ba ƙaramin tausar kansa yake ba ma da bai make ta ba. So yake ya canza da gaske ko Allah zai dube shi ya yafe masa ya dawo masa da uwar 'ya'yansa. Wannan aba dununu ya kasa sabawa da duhunta. Babu annuri a jikinta sai dai idan dariya ta yi. A nan kam fararen haƙoranta suna haska ta. Da ƙyar yake daurewa yake ba ta haƙƙinta ma. Sai da ya zuwa biyu a na ukun ya samu mijin Anty Najiba shi ne ya sa baki ta haƙura da kukanta da komai ta haɗo wa su Abba da Walid da Abul kayansu. Amma ta ce Khairat aure ne zai raba su ba za ta bayar da ita ba. Musa dai bai so barin Khairat ba don duk a 'ya'yansa ta fi shiga ransa. Sai dai yayar tasu ta fi shi hauka shi ya sa bai ja ba ya haƙura ya tafi da 'yan samarin. Uwar kirki har da kukan an baro mata Khairat a can. Ya ce ta yi haƙuri zai ɗauko mata Baby Aisha tunda an daɗe da yaye ta. Da haka ta haƙura. Ta kafa masa ƙahon zugar karɓo Baby Aisha kuma. Shi kuma Musa ba ya son karɓo ta saboda da ita yake fakewa ya samu damar shiga gidan su Luba. Kansa tsaye ya ganta ya more. Idan ya karɓo ta ai ya toshe hanyar neman bikonsa. Tsakaninsu kadaran kadaham. Ba ta ba shi damar yi mata zancen kome ba. Sun kammala karatu cikin nasara suna ta shirin bikin graduation, inda manyan baƙi za su zo makaranta domin taya su murna. Shiri suke yi ba na wasa ba sun yi anko sun sha makeup ranar taro. Taro ya yi taro. Zuwan wani Sanata Aliyu Bukar Ahmad mai farin jini ita ta hargitse gurin da sowa. Gwamna ne zai zo bai samu dama ba ya turo mai girma Sanata Aliyu Bukar Ahmad. Matashi ne mai ilimin boko da na addini. Ya san yacce ake tafiyar da mulki shi ya sa ya kama zukatan al'ummarsa da kyauta da kyautatawa. Hannunsa a buɗe yake burinsa shi ne ya ga ya faranta wa jama'arsa rai. Shi ne zai raba kyautuka ga ɗalibai mafiya hazaƙa wanda makaranta ta ji daɗin zama da su. Cikin ikon Allah Lubabatu Adam ta ji an kira sunanta. Ba zato ta miƙe cike da murna tana fara'a ta ɗau stage ɗin karɓo kyautar. Idonsu ne ya haɗu ta miƙa masa hannu shi kuma ya ga halitta kamar daga sama tana cikin farin ciki sai ya ji nan duniya babu wacce ta kai ta shiga zuciyarsa. Ita bata kula da yanayinsa ba ma burinta ya bata kyauta amma ta ga yana wani slow motion. Sai da ta ɓata rai sannan ya yi firgigit ya miƙa mata kyautar. Tana karɓa ta yi masa godiya ta sauka. Distinguished dai hayaniya ta ishe sa duk taron ya fice masa a kansa. Rabon kyautar ma wani ya sa ya ci gaba da kallon Luba yana fatan Allah ya sa rabonsa ce. Cikin farin ciki ta dawo gida tare da tarin nasarori da kyaututtuka. Dukkan ahalinta suna cike da farin ciki suna taya ta murna tare da fatan Allah ya kawo babban rabo. Shekaru 3 ba wasa ba don haka Anty Hajjo ta zo da shirinta. Ƙaramin fati ta haɗa musu a cikin gidan suka rakashe. Sun sha hotuna sun ci sun sha an kai wa maƙota ana ta shigowa yi musu murna.
A ɓangaren Distinguished Aliyu Abubakar Ahmad kuwa bai ankara ba ya rasa Luba a cikin rububi ba yanda aka tashi taron. Ya zata abin wasa ne idan an kwana biyu zai manta da ita sai ga shi ta kafe masa a zuciyarsa. Ya kasa manta murmushinta da tsananin kyawun fuskarta. Ya maimaita sunan Lubabatu Adam, ashe mu ma a Hausawa muna da Larabawa? Ya yi murmushi. Kwana biyu a tsakani ya kasa daurewa, haƙurinsa ya ƙare. Amintattunsa ya tura makarantar suka samo masa adires ɗinta. Suka gudanar da binciken sirri suka koma masa da labari mai daɗi. Cikin farin ciki ya sa ranar da zai ziyarce ta don tabbas kwarjininta da son da yake mata ta fi gaban ya tura ɗan aike a zuwan farko. Ranar wata Juma'a ya samu dama. Bayan an sauko daga sallar Juma'a ya zo a convoy ɗin jerin motocinsa da jami'an tsaronsa. Anguwa ta cika da jiniya. Muna zaune sai ga Yaya Ali kamar an koro shi ya shigo yana zare ido. Babarmu ta ce, "Lafiya kuwa Ali? Anguwa ta cika da jiniya wi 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 ko 'yan sanda ne suka zo kame?" Yaya Ali ya ce, "Ba 'yan sanda ba ne, ni ma dawowata daga masallaci kenan zan ɗauki keke napep ɗita in koma sai ga jerin motoci da jiniya. Abin mamaki wai sai ga Sanata Aliyu Bukar Ahmad ya fito muka gaisa da shi wai ashe Luba ya gani ranar graduation ɗinsu. Shi ne ya zo ko Allah zai sa ta amince masa. Wallahi sai na ji na kasa yarda. Babarmu shi ya sa kuka ganni na shigo ina mazurai. Babarmu ta ce, "Wai wancan sanatan?" Ta nuna kalandansa a kafe a bango tun ta lokacin kamfen. Cikin dariya ya ce, "Shi fa wallahi shi ne babarmu yana waje a tsaye ma." Ta ce, "Ikon Allah Luba ta dai da Musa ya mayar mandiri yake bugunta." Gaba ɗaya muka kwashe da dariya. Ni kaina abin ya taɓa ni. Me zai yi da ni bazawara mai 'ya'ya biyar? Wannan kyakkyawan sanatan mai kallon Luba a kalanda ni ina na yi zaton ma na ishe sa kallo. Sai a lokacin na tuno da yacce ya shagala da kallona a waccan ranar. To ai ni na yi zaton ma wulaƙanci ne a lokacin. Babarmu ta ce, "To kin ji dai Luba tashi ki shirya ba a bar manya a titi iska tana buɗe musu kaya ba." A guje Anty Hajiyayye ta shiga ɗakinta sai ga ta da hijabi da takalmi ta ce, "Ke ni miƙe ki bar kallo na zira maza ki je kar ki ja mana asara." Fatima ita ma ta fito da turare da foda ta ce, "Bari ki gani Maman Khairat ba za mu bari ki samu kuka ba." Ta hau shafa mata tana fesa mata turaren tana mitar yacce duk wani Alhaji ya zo far Luba ta kore shi duk da yayyafar naira da ya fara yi musu. Ni dai dariya kawai nake yi musu jama'ar mu sun ɓaci da son mai danshi ko babarmu ta ce ta dawo daga rakiyar Fakara'u. Babarmu har da tofe ni da addu'a. Wai Allah ya sa kada na kore shi. Har da ni muka shafa na fita cikin natsuwa. Ina fitowa ya taso ya doso ni. Kafin ya iso ƙamshinsa ya mamaye ni. Na daure na kalle shi. Ashe ni yake kallo fuskarsa fal da murmushi. Masha Allahu. Fari ne kyakkyawar ƙira irin mijin da nake hasashe a cikin zuciyata. Sunkuyar da kaina ne na zube a ƙasa na gaishe shi. Ya amsa ya ce, "Tashi mana my queen." Na girgiza kaina ina murmushi. Na ce ya shigo zaurenmu inda aka sa mana tabarma. Bai yi musu ba ya biyo ni muka zauna. Ya ce, "To alhamdulillahi Lubabatu Adam, ƙara fa na kawo miki ki yi shari'a ta gaskiya." Na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Meye dalilinki?"